والمشي فيه تقلب وأنجل عين أدب الشمر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع أزج وأغنى وجه لها مدور وليته كاسا وسلم وسع فقد كان خير الخلق فمن مباكما وذو هيبة والمشي به تقلب وأنجل عين أدب الشمر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع.
أزج وأغنى وجبع المدور.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما.
آمين.
فلم يخش من يلجأ إليك توكلا.
آمين.
صلاة وتسليم على طه أحمد.
آمين.
وآل وأصحابه ومن كان مرسلا.
آمين.
اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب.
آمين.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
آمين.
وما يذكر إلا أولي الألباب.
آمين.
رب اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
واحلل عقدة من لساني.
آمين.
يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, idan ban manta ba, yau 6 ko 5 ga watan Ramadan, 6 na 6 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da shekara ta 1447, wato wanda ya daidai da shekara ta 23 ga February 2026, shekara ta 6 ga fara tafsirinmu, wanda muna ba da uzuri na lattin da muka yi yau, uzurruka wanda suka faru ya sa muka yi latti.
Na'am.
Allah ya saka.
Wanda idan ban manta ba, a jiya mun yi bayani a game da sal bani Isra'ila kam atainahu min ayatin bayyina, wanda muka ji maganganun da malaman lugha suka yi a wannan aya da qira'at wanda malamai suka yi saɓani suka karanta wannan aya da shi. Wanda insha Allahu kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, zan so Alaramma ya ƙara karanta wannan aya na sal bani Isra'il. Alaramma, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله غفور رحيم.
فإن الله شديد العقاب.
فإن الله شديد العقاب.
Na'am.
Allahu Akbar.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, Sal bani Isra'ila kam atainakum min ayatin bayyina wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Allah ya ce sal bani Isra'ila.
Na'am.
Wato ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye bani Isra'il. Muka ce bani Isra'il wa'annan su ne ‘'ya'yan annabi Isra'il. Allah ya ce kam atainahu, irin adadin ni'imoman da muka ba su, wanda ayoyin nan ayoyi ne bayyina bayyinannu.
Na'am.
Allah ya ce to wallahi wa man yubaddil ni'matallahi, wanda yake canza ni'iman Allah, yake butulcewa bayan Allah ya masa duk wani nau'in ni'ima, to ya sani lallai Allah shadidul iqab, mai tsananin ukuba ne ga wanda ya bijire.
Na'am.
Wanda malamai suka faɗa mana wannan bani Isra'il ɗin su ne Isra'ila har yanzu, kuma ɗabi'an su na shi ne har yanzu, wato wanda ake cewa Isra'il, kuma mun ji bayanin su jiya.
Na'am.
Wanda muka ce yanda suke da haka suke yanzu. Duk sanda aka ce za a zo na lafiya, To su wannan Israel ɗin ba za su bari a zauna lafiya ba. Ba za su yadda ba. Wanda mun san labarin faɗan da aka yi da mutanen Falasɗin. Wanda Falasɗin gari ce wanda ake ce ma Ardul Muqaddasa. Wato ƙasa ce mai tsarki, saboda Baitul Qudus, ko in ce Masjidul Qudus, yana nan a Falasɗin. Don haka su waɗannan mutane 'yan Isra'il suna yaƙan mutanen Falasɗin ne ba wai don asalin inda suke nasu ba ne. Ai su kansu mutanen Isra'il mun san akwai gari wanda ake ce ma, wani country da ake ce ma Isra'il. Amma su Isra'il ina suka samu wurin da suke zaune? Su mutanen Isra'il mutane ne wanda Adolf Hitler ya yaƙe su. Ko mun san Adolf Hitler mayaƙi ne wanda aka yi shi kaɗai ya tadar da World War na second, yaƙin da aka yi na duniya na biyu, shi kaɗai ya tada shi. Mai rundunan da in ya nufafi mutane sai ya gama da su, sai ya faɗa wa mutane ce wa'annan mutanen Isra'il kenan. Ko shi abin da yake gani shine a kashe su. Yana cewa, "Wherever you find them, crush them." Kawai. Yes. Ce su Isra'il kamar wasu abubuwa ne masu cizo mutane. Ga su ƙananu ta ƙasa, amma su illata mutane. Ce don haka duk inda kuka gan su kawai ku farke, kawai ku murje su. Dan idan ka ƙyale su kana ganin su a ƙananu, kai za su ma illa. Kana sama ne amma ta ƙasa za su ta rarike ka, su ta rarike ka. Amma waɗanda suka rage a cikin su, waɗanda bai kashe ba a cikin mutanen Isra'il ɗin, su ne waɗanda Turai suka nemi inda za su ajiye su. Aka yawancin ƙasashe ba su yadda ba, sai aka ce to me zai hana, tun da suna da dangane da addinan mutanen Falasɗin da yarensu, to me zai hana haɗa su kusa da su domin a zauna lafiya su samu ‘'yan uwa? Ana tsammanin za su zauna lafiya da su. Sai aka samu wani yanki, wani part a cikin Falasɗin, aka ce to su settling a nan, su zauna a nan, ya zamo nan ne garin su. Aka mishi suna, aka fitar da map ɗinsu da komai nasu a matsayin country wanda take independent akan kanta, za su iya komai, amma da sharaɗi su sani wannan wurin kar su shige shi. Nan border ne tsakaninsu da Falasɗin, wato nan Ardul Muqaddasa. Amma saboda ba su buƙatar zaman lafiya, waɗanda suka yadda suka ce to mu mun yadda ku zauna cikin mu, kuma burinsu su ga sun sa waɗannan mutanen sun zama ƙasƙantattu. To kuma burinsu Baitul Maqdis ya zama a cikinsu, ya zama su ke da ita. Ai Jerusalem da ake zuwa, Palestine ake zuwa. Amma yanzu ka ce Jerusalem, ina ake? Isra'il yake. To me ya kawo haka? Daɗin ba Isra'il yake ba. A Palestine muka san Baitul Maqdis yake. Amma sun dawo da shi wannan ne dan ya zamo nasu. Sai suka fara fafata wuraren mutanen Palestine. Tun daga inda yake nasu, sai suka fara yaƙan mutanen Palestine. Su kuma mutanen Palestine al'adiyan da ba duk ma yaƙin da aka yi wani shi bai taɓa jin Palestine ba, ko ba haka ba? Amma saboda yaƙin nan da aka yi wani ya san wai Palestine, to su ƙasa ne wanda ba su da wani irin abin ci gaba da ƙirƙire-ƙirƙire. Sai za ka ga ba a san su ba. Ba su da ƙarfi a duniya, kawai dai ƙasa ce wanda suke zuwa lafiya, suna ci gaban su na cikin gari, ba wanda ake a duniya ba, a jin su a duniya. Naka za a zalunce su ma ba za a ji ba. Sai suka yi aiki da daman nan, tun da su Isra'il Allah ya ba su kwanyen tunani. Yanzu za ka ga yaro a cikinsu zai yi lissafin da duka manyan annabawan da zai yi shi. Kuma ya haɗa makamin da ka raina shi kai kana ganin shi. Da za a yi aiki da makamin nan zai iya tada kuma duka nan. Kuma sai ga lissafin yaro ne zai wani. To da wannan suka haɗa makamai, kuma da taimakon America suka taimaka musu. Saboda su American suna da yawa ne, amma yaran gidan su waye? Su yaran gidan 'yan Isra'il. Su ƙananu ne, zaka gan su ba su da yawa, amma su ke juya kusan ma duniya ko. A ɓoye suke yi su Isra'il. Kana ganin su haka ne, amma su ne asalin manyan gogayen turan. Kana bature zaka zama kana da wani shugabanci, sai ka je can sun yadda zaka musu biyayya sai ka zama. To haka su suke. Su ne shugabannin da haka sai sa idan za a yi yaƙi da su Turai ba sa yadda. Za su ba su duk wani nau'in tsaro a wannan garin nasu. Sai ga wani in bai sani ba sai ce a'a, to ta za a ce kawai tunda an ce ƙaramin ƙasa ne, a aika musu kawai da missiles, a aika musu da rocket, a kawai gama da su. Amma ba a san cewa yanda suke ba. Warship ɗin America, mun san warship ɗin America.
Wani jirgi ne wanda ake cewa warship. Shi jirgin ruwa ne, ba don kuma aka yi shi ba dan yaƙi. Jiragen yaƙi saboda girman shi ana ɗaura shi a kansu. Duk wani nau'in makami in dai na yaƙi ne, kai ko tanka ne ana sa shi a kan shi. Kuma san dai tanka wannan igwa kenan. To shi jirgin nan kuma shi wannan kwale-kwalen wani shi ne ƙato kuma yana ɗaukar yaƙi. Shi aka aika musu don su yaƙi Falastin a lokacin. Saboda su Falastin lokacin an sha irin zuwa ɗaya ne zuwa gama da su saboda wasu ci gaba. Sai aka samu waɗanda su kuma suka taimaka musu a yaƙin. Yasa dole America su ma sai sun taimaka ma waɗannan ɗin. To da Israel suka fara ɗaukan filayensu, suna koransu, suna kashe su. A ce gari kaza ko ya zama ƙasar Palestine. Kila a ce gari kaza an san shi cikin Palestine, sai a ce yanzu ya koma ƙasar Isra'il. Ya koma ƙasar Isra'il. Haka suna ta ƙara expanding kansu. Suna ƙara ƙara ma ƙasar sannan girma. Ya zama fa kai sun fara ciccikan mafi girma a land ɗin garin Palestine. Sun koma su ke da land ɗin da ya fi girma akan ma 'yan Palestine ɗin su kansu. Kaga ba zai yiwu ba kenan. To kuma da a ce kawai suna cewa ne za mu ɗauka, a ce ba yadda ba sai su wani ba, a'a, sun san ba za a yadda ba, shi sa suke cacuman abun su fara yaƙi. Daga sanda suka ce a yaƙi, sun san Palestine ba su da daman yaƙi, daga nan kuma sai a mallaka. Aka fara yaƙan mutanen Palestine haka har suka mallake inda suka mallake Jerusalem, wato Baitul Maqdis ya zama ƙasar su. To ta haka suka samu wannan mulki. Kaga kenan zaunawa lafiya da ya kamata a yi, su ba za su yadda a wannan ba, ba sa son a zauna lafiya. Sa duk ƙasashen duniya idan suka tuna wannan da faɗa, sai su je su cakalo wasu da faɗa. Yanzu da suka cakala Iran da faɗa, ai sun san cewa Iran ba ta da ƙarfi. So yi mana, ai Iran haka take dama. Farkon yanda aka sani da aka haɗa su faɗa da Iraq, me Iraq ta yi? Iraq sai suka ba Iran kashi a ƙarƙashin wa kenan? Saddam Hussein. Da haka aka suka ce to kenan yanzu idan muka yi nufin gamawa da Iran, zuwa ɗaya ne za mu gama da su. Ba san su kuma Iran daɗe wannan da suke ba sa tanka komai ba, suna ƙara wasu technology ɗin da suke haɗawa ƙirƙira ba ne. Da kuma daga sanda suka takale su, sai su gane cewa Iran su ma ɗin ba wasa ba ne. Da a raina su ne, an sha kaman Palestine ne, sai suka wannan ina. Sai kuma su ma suka mai da martani, aka fara yaƙi. A ƙarshe dai suka nuna cewa suna so a yi ceasing war, a tsaya da wannan yaƙi da suka san cewa ba zai yiwu a ce za su yaƙi da Iran ba. To su wayannan mutanen ba za su zaman lafiya. To kuma Allah ya faɗa mana su da mata Alƙur'ani. Kuma malamai duk sun faɗa mana wayannan mutanen Banu Isra'ila ba son zaman lafiya suke yi ba. Mun ji Annabi Musa me yazo zai musu, taimakon su zai yi, amma suna nuna su ba ta shi suke ba, ta wanda yake kin su suke. Gashi mun ji ɗan Falastin da suka taimake su, suka ji eh su zo nan a land ɗin su, a musu komai nasu, me suka koma suna yi? Kuma suka koma suna yaƙan waɗanda suka taimake su. To dama can haka suke su. Kada kake tsammanin zaka musu mai kyau, sai su munanta maka. Kuma wai da Annabi Musa ya zo taimakon waɗannan mutane Banu Isra'il, malamai suka ce su waye su? To muka ce ƴaƴan Annabi Yaqub ne, yanda malamai suka faɗa. Malamai suka ce ai asalin al'amarin da ya faru shine me ya kawo su Misra. Malamai suka ce abin da ya kawo Banu Isra'ila Misra suka zama bayin Fir'auna ta hanyar Annabi Yaqub ne. Mun san annabi mu Annabi Yusuf da ya zo Misra, ya zo a matsayin bawa ne. To kuma cikin ikon Allah da ya zamo yana da wani maƙami, ya zamo irin hakimi mai gari, sanda ya girma girma. To sanda ya kai aka bashi maƙamin nan na fassara mafarki da yi na shugaba da sarkin Misra, sai aka bashi wani hakimci. To kuma mahaifinsa wato Annabi Yaqub burinsa ya ga ɗan ɗansa Annabi Yusuf. To da labari komai ya je, a ƙarshe ya haɗu da Annabi Yusuf ɗinsa. To haka nan aka samu ya zo wannan gari. Shi wato Annabi Yaqub daga nan ne kuma suka yi ta hayyafa ‘ya'yan nasa, aka samu su wayannan Banu Isra'il ɗin. Kuma bayan an same su ne shine da zamani ya kai zamani, Fir'auna ya ce to waɗanda suka shigo garinmu nan, tunda dama ba 'yan garinmu ba ne, da haka yanzu su koma bayinmu masu mana aiki, tunda dama can ba 'yan garinmu ba ne. Sannan kuma aka fara azabtar da su. Aka fara azabtar da su, Annabi Musa ya zo domin taimakon su. Wanda wasu malaman anan ayan suka ce abin da Allah yake nufi da sal bani Isra'ila, wato a tambaye su, wannan tambaya ce wanda ake cewa tambayar taubih. Ba wai kana so mutum ya faɗa maka adadin nawa bane abin da ka masa ba. Tambaya ce na taubih irin kai Duk in ga maka wannan abin yanzu ka bijire min, wai so nawa ina maka duk abin da kake so, yanzu kawai idan na buƙaci wani abu a wurinka ka bijire min, ka ce ba za ka yi ba. Yanzu kaman miji ne da matarsa wanda ba abin da baya mata, hasali abincin da take ci shi ke samuwa a ci, suturan da take sawa shi ya samu aka sa, in ba ta da lafiya shi ke ba da kuɗi a je asibiti a siyo mata magani, in ta ce ƴan uwanta na neman taimako wani abu zai ba da domin ta taimaka.
Na'am. Na'am.
Kila ta ce za a yi ankon biki, shi zai mata, amma sai rana ɗaya kawai ta ce masa, me ka taɓa tsinana min, me ka taɓa min? Duk da haka iyayenmu mata ku yi haƙuri, amma dai iyayenmu mata sun ƙware a cewa me ka taɓa min, me ka taɓa tsinana min. Bayan wataƙila sanda take wannan maganan ma abinci take ci, abincin take ci wa ya samu? Inda kike zaune wani gida ne? Gidansa ne. Kila ma suturan da ke jikinta suturansa ne wanda ya samu. To yanzu alal misali sai ya tambaye ta, ya ce ke yanzu so nawa nake miki abin da kike so? Yanzu da mata wannan tambayan so nawa, yana so ne ta ce mishi kamun so ɗaya, so biyu, so uku, haka yake so? A'a, ai ba zai ma igu ban irin wannan tambaya. Wannan irin ki tuna mana duk abin da kawai nake miki wanda bai iguwa, yanzu kawai zan abu ɗaya sai ki ce me ta miki. To su ma ka banu Isra'ila, irin duk abun da Allah yake musu, duk abun da suke so Allah na musu. Yanzu kuma a ce ba za su imani da Allah ba, a ce ba za su gode ma Allah wanda ya musu wannan ni'ima ba. Wasu malaman suka ce wannan lafazin na magana ne akan juhudihim amru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato musawan banu Isra'ila da cewa Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam shine annabinsu.
Na'am.
Musa wannan da suka yi sa Allah ya ce to ya Rasulullah, sal bani Isra'ila kam atainahu min ayatin bayyina, irin adadin ni'imomin da muka zo suna da yawa. Sai Allah ya ce to idan kuma kun Musa kun ki, to fa inna Allaha shadidul iqab, lallai Allah mai tsananin ukuba ne. Malamai suka ce ya tadammanu wa'id, wannan kalma da Allah ya ce shadidul iqab, bai ce Allah zai musu ukuba ba dama ko bai da Allah ya ce Allah dai mai tsananin ukuba. Kana jin wannan ko Allah bai ce zai maka ukuba ba, ka fahimci abin da yake nufi ko? Sannan kawai na ce in ka zo na wurin kawai ka gama gamawa, na ce ka yi, ina cewa ka gama nan, kai ma ka san idan ka zo ba a maganar ka. Na haka Allah subhanahu wataala ya ce Allah fa mai tsananin ukuba ne. Na haka in dai ka san Allah, kai in dai da gaske ka san waye Allah, ya kamata ka sani ko ya ka saba masa kana cikin matsala ne. Sai sa malaman mu koyaushe suke abubuwan su bitikka saboda kada a saba ma Allah. Idan ka kawar da ta wannan anya suka fahimci wannan, a musulunci ba a ce haka ba. Akwai tambayan da za ka ga a musulunci bai zo an yi magana shi ba, a hadisi ya aya da sauransu. Sai ga mutum wai yana so ya musulunci kuma wayo. Malamai su ce wannan fa kai wayo kake so ka musulunci, kana tsammanin wayo za ka yi ta Allah ba abin shi wayo, ko Allah bai ce ba, Allah ya fahimci abin da kake so kai ne. Na haka fa inna Allah shadidul iqab, wannan na magana ne akan Allah zai kuba ga waɗanda suke son ni'imar Allah su kuma kafirci. Malamai suka ce wannan aya Allah na magana ne sak da Qurayshawa, domin su ne Alƙur'ani wanda Allah ya bayani akan su wanda yake daidai da mutanen Banu Isra'ila. Allah subhanahu wataala ya ce alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qawmahum daral bawa jahannama yaslawnaha bisal qarar. Allah subhanahu wataala ya fara bayani ya ce alam tara, wai shin baka gani ba wa'anda Allah ya musu ni'ima iya ni'ima, amma suka ce ma Allah su ni'iman nan ba sa son ta, wa halu qawmahum daral bawa jahannama yaslawnaha. Da suka ƙi, suka nuna wa mutanensu ya kamata ne su kauce ga hanyar Allah. Allah ya ce to wutan jahannama su sani sai sun ɗanɗane ta. Kuma Allah ya ce wutan jahannama su ka ɗanɗane ta, to dole su ka ɗanɗane ta.
Na'am.
Na kan Allah ya ce za ka ɗanɗana, kar kai tsammanin dole sai wai ka shiga ciki ka shekaru ne.
Na'am.
Akwai laifin da ai ba dole sai ka shiga wutan ba.
Na'am.
Akwai laifin da kai wutan za a yi aiki da shi a ranar lahira a goge maka wannan illan da yake tattare da kai.
Na'am.
To kowannen ka san yana da azaba. Dan mutum ya ja kawai Allah ce zai ɗanɗana ne, kai ya sha irin wutan da Allah ke magana, irin wutan duniya ne. Na fa jahannama ake magana. Na ka sai mu kula. Allah subhanahu wata'ala da ya ce lalle Allah subhanahu wata'ala wa man yubaddil ni'matallahi.
Na'am.
Malamai suka ce Allah ya ce ni'matallahi ne saboda shi Allah duk abin da yake yi yana kawai bayarwa ne.
Su banu Isra'ila nan da Allah ya ce su tuna ni'iman Allah. Wai da Allah ya musu ni'ima first da farko, sun yi imani da shi ne? Ba su yi imani da shi ba. Amma Allah da ya ga sun kafirce, lura wannan ba su da hankali. Idan Allah ya ta musu ni'ima ba su imani ba. Su suna gan dole sai an ce su imani. Yanzu akwai mutumin da ko bai ce ka gode masa ba, in yi muku wani abu hankalinka zai ce gode ma wannan mutum. To Allah duk ya ga musu wannan makon su hankali su gane kai wannan gunkin da suke bauta ma wallahi ba shi ke ba su abubuwan nan ba. Allah ke ba su, amma ba su gane wannan ba. Allah to ya ce to yanzu ku imani, tunda suna so an fatsa musu ne, to an faɗa. Amma bayan an faɗa suka ce to kuma ba za mu yi ba. Wannan sun cika wanda suka kangare yawan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To da Allah ya ce ni'matallahi, saboda shi Allah bayarwa yake. Kaga ko musulmi ko kafiri sai Allah ya bashi. Yanzu idan muka lura wani misali mabayyani ma, yanzu alal misali duka duniya an ittifaqi da yanzu in ana maganan kuɗi ne ba wanda ya kai Elon Musk kuɗi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kuɗi, in dai kuɗi ne, Elon Musk. Duk da mu Hausawa muna cewa ne Elon Musk.
Na'am.
To shi wannan mutumin musulmi ne ko kafiri ne? Christian ne ma. Bai ma yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Elon Musk ɗin nan Allah subhanahu wata'ala sai ba shi kuɗi iya kuɗi. Duniya an yarda shi ya fi kowa kuɗi.
Wato shi ba ma maganar ƙaruna ake ba.
A yanzu ake magana, a yanzu ba wanda ya kai shi kuɗi. Kaga in ya zama haka kenan, na biyun sa waye? Shi ma ne Kirista, na uku haka zaka gangaro dukkan kawai Kiristoci wanda ba su da manzon Allah ba. Kuma su Allah ya danka ma dukiya. Yanzu musulmi wannan sai ta to ta kuma Allah ya ba kafiri ba musulmi ba. Dama shi haka Allah yake. Idan ya so ya ba wanda ya so, idan ya so ya hana ka kuma. Ba kuma yanda ka isa kai. In kana ganin dan dukiyar ne zaka shiga musulunci ko dan Allah bai baka ba zaka fita, to shi Allah ya baka ikhtiyar. In dan wannan ne to kai, in ba dan shi ba ne to kawai ka miƙa wuya da Allah yake. Kuma Allah da yake maganar ni'imarsa, Allah na so dama dan ya maka ni'ima to ka gode masa na ni'iman da ya maka. Kuma wanda ya taimaka maka wurin samun ni'ima, shi ma Allah yana so ka kyautata ma wannan mutumin wanda ya taimaka maka wurin samun ni'iman nan. Ba ka samu ka manta da mutum a gefe ba. A daidai wannan wurin muna da misali mabayyani. Yanzu mu dubi gwamnatin tarayya, wato gwamnatin Tinubu, shugaba Tinubu. Wannan gwamnati nasa, Allah subhanahu wata'ala ya yi falalola masu ɗimbin yawa. Duk da cewa ni dai ina da ƙananun shekaru, amma na karanta tarihoha na wato gwamnatocin da suka wuce baya. Kuma ban ji cewa akwai wani gwamnatin da suka samu ni'iman da wannan gwamnatin na shugaba Tinubu suka samu ba. Domin idan mun lura za mu ga a wannan gwamnatin ne waɗanda suke sauran jam'iyyu na adawa ba su ma tasiri. Ko ba haka ba?
Na'am.
A wannan gwamnatin ne za ka ga Allah ya haɗa musu kan mutane. Mu dubi gwamnoni suna komawa jam'iyyarsu. Mu dubi House of Reps, inda suke komawa shine jam'iyyarsu. Kuma cikin ikon Allah, Allah sai ya haɗa musu kan jami'an tsaro, especially ma soldiers, wato sojoji. Soji Allah ya haɗa mushi kansu, wato wannan gwamnati. Ya zamana cewa ba sa son yin musu juyin mulki. In ma an samu wani sheɗancin da ya fito, aka samu wanda ke son yin juyin mulkin nan, sai ka ga a cikin sojojin 'yan uwan nasu, a cikin sojin sai a samu wanda zai tona asirin wannan aiki.
Na'am.
Kawo kuwa nasu kawai shine su ce alhamdulillah da Allah ya musu wannan wanda bai ma sauran gwamnati ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gode masa ya kamata su. Kuma Allah ya ƙara haɗa musu kan malamai.
Na'am.
Ya zamana malamai su ma suna tare da su. Tun daga malaman ɗariƙa, malumanmu kenan, iyayenmu, da malaman izala, da malaman shi'a, da kuma malaman ƙur'aniyya ma gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Suka zama suna goyon bayan su. Wanda kuma abun da ya kamata na duk wani alkhairi shi ne a kyautata ma malamai.
Wanda kuma daga cikin abubuwan da nake ji na alkhairan wannan gwamnati, babu abun da ya kai wannan wanda zan faɗa yanzu.
Alhamdulillah.
Domin abun da nake ji a game da wannan gwamnati na an yi kaza, an yi wancan, an yi wancan, ba mu musa ba. Namu kawai shine mu fatan alkhairi.
Ƙwarai.
Amma waɗanda muka zamo shuhada'u akan wannan muka gani shine abun da aka fito da shi na NELFUND. Wannan harka da wannan al'amari na NELFUND al'amari ne wanda ya sauwaƙe ma talakawa neman karatu, especially na jami'a.
Alhamdulillah.
Za ka ga a wancan lokacin mutum ya samu admission ɗin, amma babu daman yin karatun jami'an domin babu kuɗin.
La ilaha illallah.
Amma wannan NELFUND ɗin da aka fito da shi, sai ya zamana mutum na sa ID ɗinsa, sai a biya mishi kuɗin makaranta na jami'an da yake so da ma na karatunsa. Kaga ko wannan sauƙi aka samu, wanda namu shine mu ma mu ce alhamdulillah da Allah ya sa aka samu wannan a kuma wannan gwamnati. Da haka mu wannan mun gan shi ko mun shaida da shi. Wanda ina so gwamnatin shugaba Tinubu ya sani da cewa duk sanda mutum ya same shi a wani abu na girma, ya sani akwai waɗanda suka zamo suna da hannu akan hakan, kuma na san kowa ya san wannan.
Wannan haka yake.
Ba rana ɗaya mutum zai tashi a ce yau ya zama shugaban ƙasa ba, ko yau ya zama wani abu ba, sai da sa hannun wasu mutane da suka ba da gudunmawa.
Gaskiya.
Kuma daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa aka fuwan wannan gwamnatin, to akwai malamai.
Ƙwarai.
Wanda da a ce za mu ɗauki yanzu gwamnatin nan, gwamnatin shugaba Tinubu, a matsayin tuwo da miya, wallahi malamai sun fi ƙarfin ruwa a tuwo da miyan nan.
Gaskiya.
Kuma a tuwo da miya idan aka cire ruwa, me ya rage? Ai babu tuwo kawai. To malamai sun fi wannan. Kaga kenan idan aka yi achieving abin da ake so a cimmawa a wannan mulki, ya kamata a ce malamai sun fi kowa cin moriyan wannan aiki.
Gaskiya.
Ba a ce za a ƙale su da gugun bawa ba, kamar yadda Hausawa suke cewa ba.
Ƙwarai.
Yanzu an je yaƙi ne, aka ci nasara, kuma tare da mutum aka ci yaƙi, sai a ce yanzu an ba shi gugun bawa, an mishi adalci? A masa ba.
Ƙwarai.
To ina ga a ce kuma shi aka ɗauka aka kama aka ce ya zama bawa? Kaga ai abin nan ba zai yi daɗi ba.
Bai yi ba.
To irin wannan abun shi da misalin abun da ya faru da Maulana a Sheikh Sani Khalifa Zaria radiyallahu ta'ala.
Radiyallahu anhu.
Na sani cewa Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria ya ba da nashi gudunmawan wurin kafuwan wannan gwamnati, wanda ya ba da, sun ba da wasu wurdoda da wani adadi, kuma sun yi addu'o'i, sun faffaɗa ga mutane a game da wannan gwamnati,
Ƙwarai, ƙwarai.
wanda duk abin da suka yi ya kamata a kyauta musu da mafi alkhairinsa. Amma dai matsalan shine yanzu Maulanmu Sheikh Sani Khalifa na tsakanin jami'an soji da kuma EFCC. Duk da cewa na sani shugaban ƙasa, wato Maulana Sheikh Ahmad Bola Tinubu, da kuma Malam Nuhu Ribadu, da kuma Malam Ibrahim Masari, ba su san halin da yake ciki ba.
La ilaha illallah.
Wanda na san da a ce sun san halin da yake ciki, da ba su bari an ma wanda ya musu wannan abin haka ba.
Gaskiya.
Da ba za su yadda ba. Wanda da sun sani, da kan Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria ya fi kowane malami cin moriyan wannan al'amari na kafuwar wannan gwamnati.
Insha Insha Allah.
Amma wannan abu da aka masa, na san bai je ma shugaban ƙasa ba da kuma NSA, wato National Security Advisor ba.
La ilaha illallah.
Naka da sun sani da ba su haka ba.
Gaskiya.
Da ba su yadda ba.
Ba su yadda.
Naka abun da nake cewa shi, su tuna, kada kuma su manta cewa Maulanmu Sheikh Sani Khalifa na hannun waɗannan mutane, sojoji da kuma EFCC.
Don haka muna roƙon su dan Allah, dan manzon Allah.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Da su iya ƙoƙarin su a sakin mana shi.
Gaskiya.
A sakin mana shi.
Amin.
Domin ya yi iya nashi ƙoƙarin, kuma Allah ka saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ku kuma wannan gwamnati,
Na'am.
ba za mu muku mummunan addu'a ba.
Gaskiya.
Kuma waɗanda suke ganin a muku mummunan addu'a, ba mu tare da su.
Gaskiya.
Domin mu ba yaran kowa ba ne.
Gaskiya.
Kuma abun da suke gani akan ku na za su muku mummunan addu'a, mu dai ba mu gansa ba.
Gaskiya.
Namu kawai shine mai addu'a, mu ce Allah ka taimaka, kuma Allah ya ƙara muku ci gaba a wannan mulki naku.
Amin. Amin.
Duk abin da zai kawo muku tawaya, Allah ya kauda shi.
Amin Shehu.
Amma kuma kada ku manta da maulanmu Sheikh Sani Khalifa Zaria.
Allah ya ƙwato shi.
Dan Allah kada ku manta da shi.
Ƙwato mana shi.
Dan Allah kada ku manta da shi.
Amin malam.
Wannan shine roƙonmu ga gwamnatin Najeriya, gwamnatin shugaba Tinubu.
Amin. Allah ya fito da shi. Amin. Amin Shehu.
Wallahi wannan magana gaskiya ne.
Gaskiya.
Sheikh Sani Khalifa akan wannan gwamnatin har sai da yayi baƙin jini a wurin waɗanda suke masu adawa da gwamnatin nan.
Ƙwarai. Gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
Kuma a ce shi za a ma wannan. Kaga ai bai kamata ba.
Gaskiya.
Dan haka mu roƙo muke dan Allah, dan manzon Allah. A saka mana shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sakin mana shi. Kuma Allah ku ya dai cika muku duk wani burin ku na alkhairin ku, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Mun gode malam. Mun gode.
Kaga Allah na so idan ya maka ni'ima mai kyau, kai ma waɗanda suka taimaka maka ka samu ni'ima, su ma kada ka manta da su.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ka rama alkhairi da alkhairi.
Ƙwarai.
Don mun san gwamnatin shugaba Tinubu gwamnati ce ta halas. Kuma duk ɗan halas bai rama mummuna da mummuna, sai dai ya rama kyakkyawa da kyakkyawa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ko da ka mishi mummuna, shi mai kyau zai maka.
Ƙwarai.
Dan haka tun da an muku mai kyau, sai ku yi mai kyau. Wannan shine halasci.
Allah ya sa.
Mun san gwamnatin nan haka take, tana rama kyakkyawa da kyakkyawa ne, ba ta rama kyakkyawa da kuma yin ma mutum mummuna ba.
Allah ya sa. Allah ya sa. Gaskiya.
In dai ka yi kyakkyawa, za a maka mai kyau ne, ba za a maka mummuna ba. Wannan shine kyakkyawan zaton mu ga wannan gwamnati.
Allah ya saka da alkhairi.
Now, wanda malamai suka faɗa mana, Allah subhanahu wa ta'ala haka yake son mutum. Idan ya maka mai kyau, ka mishi mai kyau. Tun da ka samu ni'ima, kai ko taya ka murna mutum yayi na ni'iman da ka samu, shi ma ka mishi wani abu. Shi ke nuna ka yi godiya ga Allah da ya baka ni'ima.
Na'am.
Idan kuma baka yi haka ba, wannan na nuna ka butulce, ka bijire ma ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka.
Na'am.
Malamai suka faɗa mana suka ce, a wannan aya Allah na kwaɗaitar da mu akan cewa sadaka da kyauta da bayarwa abu ne mai muhimmanci.
Na'am. Alhamdulillah.
Ka zamo mai kyauta, mai bayarwa.
Alhamdulillah.
Ba ka tsaya ka ce kai, gaskiya ni dai tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani, to wannan nawa ne sai ‘ya'yana.
Right.
Kar ka yi tsammanin haka. In Allah ya baka, eh, Allah ya baka, amma ka da kai da ‘ya'yanka da kuma buƙata.
Gaskiya.
Domin Allah yana so idan ya baka, kai ma ka bashi. Wani zai ce a'a, ta ya Allah ya baka kuma ya so ka bashi? Wato shine ka ba mabukata, shine idan ka ba su ka ba Allah. Wanda malamai sun faɗa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai son mutumin da zai ba da ya tsaya irgawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana son mutumin da kawai zai dumbuzo ne ya ba da.
Na'am.
Akwai sanda Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha za ta ba da kyauta, za ta yi sadaka, sai tana irga abin da za ta ba da. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, anfiqi wala tuhsi fa yuhsi Allahu alayki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzon Allah ya ce, ya Aisha, ki ciyar ne, kar ki tsaya cewa za ki irga, kawai ki dumbuzo, kawai ki ba da gashi. Shi ma Allah idan zai baki, daga nan ne sai bai tsaya irgawa ba, sai shi ma kawai Allah dumbuzo ya baki, ce gashi.
Na'am.
Shikenan.
In kila ka ba da 1000 ne, kana ma mutum irin kyautar nan na bici-bici, kana a hankali a hankali, sai ka kaman Allah zai baka wannan 1000 kafin Allah ya ƙara dawo maka da sai ka tara 1000 nan ne da ƙyar ka juya.
Gaskiya.
Kaga ka samu ₦50, 200, 300, haka kafin ka tara ka juya da ƙyar. To shi ma yanda ka ba da ne. Amma idan zuwa ɗaya kawai ka ba da, sai ga Allah in zai baka ma ya baka shi kuma ya ninka maka shi. To yanda ka ba da. Irin wannan duk suna da kyau a musulunci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗa mana cewa yana da kyau kakka wulaƙanta mutum, kana ganin shi ne ke nema a wanka. Wataƙila wanda ke nema a wanka kana raina shi, wata rana zai zama wurin shi za ka zo kuma kana nema.
Allah duk na haka, Allah a wannan mai sauƙi ne a wurin shi.
Mm.
Wani mawaƙi ya ce mana: Asasa ilan zu hajatin in mana'atahu min al-yawmi sulan an yakuna lahu gada. Ya faɗa ya ce asasa ilin zu hajatin in mana'atahu. Wataƙila wanda ya zo yana nema a hannunka, ka hana shi ko ka wulaƙanta shi, wataƙila ya zo gobe yana da wannan abun, kuma kai ka zamo kana buƙatan abun nan a hannunsa. Da haka duk wanda ke neman abu a hannunka ka wulaƙanta shi. Kai abun da ya kamata ka sani shine kai Allah kake ba, ba wanda ke nema ba.
Na'am.
Da haka ka girmama shi fiye da ma yanda zai girmama ka. Shine tunda Allah kai kake ba. Malamai suka ce duk wannan na da muhimmanci kuma wannan na da kyau.
Na'am.
Don haka idan kana bayarwa, kana sadaka, sadakan nan da kake yi Allah zai sa saboda ita hanyoya ko ƙofofin shari Allah ya kulle maka shi.
Gaskiya ne.
Domin mutumin da ke bayarwa Allah na kulle mishi ƙofofin shari ta hanyar sadakan nan.
Alhamdulillah.
Wannan shine magana gaskiya.
Allah ya saka.
Domin in zan tuna, akwai sanda malaminmu a zaure da yana faɗa mana muhimmancin sadaka da kyauta.
Na'am.
Ya ba mu wani kissa da wani labari wani mutumin da Allah ya mishi kuɗi iya kuɗi.
Na'am.
Amma cikin ikon Allah aka wayi gari Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma mutumin nan wani ciwon ƙafa wanda mutumin nan ko iya motsa ƙafan shi bai yi.
Na'am.
Komai sai dai a gungura shi a keke. Kuma ga kuɗin iya kuɗin.
Na'am.
Wanda da haka ya faru, ita kuma mahaifiyar shi saboda damuwan ɗanta ya zama bai iya tafiya, ƙafan shi ciwo ya samu da ita, sai ta makance ita kuma.
Allahu.
Kaga da ɗan da mahaifiyar duk kuma sai Allah ya jarabce su. To sai aka kakkashe kuɗi a game da yanda za a musu magani, a je a ce ba zai yiwu ba. Aka ce idan ana so a musu aiki ingantacce to dole sai an je Egypt, wanda muka sani da Misra.
Na'am.
Aka shirya domin a je. Mutumin nan da aka je bakin ƙofan, ko in ce gate ɗin shiga airport ɗin.
Na'am.
Mun san a kusa da kafin a shiga airport akwai inda akwai masu sai da nama, masu sai da abinci da dai sauransu.
Na'am.
To a wurin nan sai mahaifiyar shi ta ce tana so ta sha ruwa mai sanyi. To da aka je za a siyo mata, shi kuma mutum sai ya ga wata mata ta zo kusa da wani mai nama. Irin ƙashin nan da ake yake ɗan faffaɗi idan ana faffasa ƙashi, kaga ɗan ƙananan nan suna faffaɗi ƙasa.
Na'am. Na'am.
Sai ga shi take tattarawa tana riƙewa a hannunta. Ita kuma su take so.
Na'am.
Sai mutumin nan ya tambaya, to me za ta yi da wa'annan abubuwa?
Na'am.
Sai ta ce musu tana ta ce mishi tana da marayu ne wanda sun daɗe ba su ci abinci ba. To shine take so idan ta samu wannan ƙashin to ta ɗan yi farfesun shi ko da gishiri, ta yi farfesun talakawa da ƙashi da gishiri da romo kawai. Ko waina ta samu ko biredi ta ba su su dangwala domin su ci.
Na'am.
Mutumin nan ya shiga mamaki. Irin dama a ƙasan nan akwai waɗanda ba sa iya cin nama. Shi talauci yana ganin koyi kowa a ƙasar nan yana iya cin nama. Wanda ni da wannan sai na ce ha ya shigo Zaria sai ya ga waɗanda ma suka fi wannan talauci.
Allahu.
Shi yana maganin cewa mutum ba zai iya cin nama ba saboda kullum abincin shi kenan ya ci wannan ya sha wannan.
Gaskiya ne.
Wanda haka shi mutumin ne yake. Sai ji kuma haka take da yawa. Sai ce kai, Allah mai iko. Sai ce yanzu naman nawa ne zai ishe ta da ita da marayunta? Ta faɗi adadin marayun nata, aka ce naman 5,000 zai iya isanta. Ya ce to a lissafa naman 5,000 kullum har na wata 2. Aka mashi lissafi.
Allahu.
Ya ce to a bata. A dinga bata, shi zai biya komai.
La ilaha illallah.
Yanayin abincinta da gidan da komai za ta yi. Na wata 2 fa kafin nan ya dawo ne. To da zai su tafi a mishi aiki da shi da mahaifiyarsa.
Na'am.
Neman wannan mata aikin alkhairi ta ji daɗi. To da suka shiga airport aka hau jirgi. To sai cikin ikon Allah wanda yake mataimakinsa ba kujeransu ɗaya ba shi kuma. Shi yana kujeran can baya ne. To ashe ya zonar da shi ta inda ba zai ji daɗi ba. Yana son motsa. Ai da ba idan zaka motsa da ƙafa kake motsa.
Na'am.
To kuma ƙafan ba ta motsi. Bai san yadda zai motsa ba, bai ji daɗin zaman ba. Ya rasa yadda zai yi. Ko yana so ya waiga wancan magana, cikin ikon Allah sai ya motsa kuma ya gyara zamansa. Mutumin nan sai fara ganin a'a, kan fa kafan shi motsa ya gyara zama. Sai dai bai yadda ba, irin ƙila dai kawai haka ya faru ne. Ka san idan mutum Ya dan samu wani abu, ya dan samu hinda akan abu.
Na'am.
Sai ya fara son buɗe hanya, ya taska ya taska, sai ya ga abun ɓaro ya bayyana mishi. Tun da ya ga dan motsan nan, ya gane kai kamar fa an fara samun lafiya kafin. Sai aka kawo lemu, drinks. Kun san a jirgi idan aka shiga ana kawo ruwa, lemu da sauransu.
Na'am.
Sai aka ajiye mishi lemun da bai bashi sha'awa ba. Na wani kuma yake so ba nashin ba. Ya fi son na wancan akan nashi, sai ya ce wa mutumin nan za su iya su ɗan yi musanya, shi ya ɗauko wannan, shi ya ɗauka.
Na'am.
Mutum ya ce ba damuwa, zo ka ɗauka.
Na'am.
Shi bai sani cewa wannan bai iya tafiya ba. Saboda ya zo ya same shi ne a zaune kawai.
Na'am.
To cikin ikon Allah bai so ya nuna in ba zai iya tashi ba, sai ya nemi ɗauka. Ba dama, ɗan ƙara gaba kawai ji ya miƙe ya ɗauka.
Na'am.
Ha. Ya ƙara jin mamaki, ya ji ikon Allah. To tun da ya motsa yanzu kuma ɗan miƙe, sai ya tuna a'a, dama yana so ya gyara wani kaya duk inda saman jirgi da ake sa kayayyaki. Sai ya samu ya miƙe tsaye, ya gyara, ya zona. Yaji yana so ya fitsari kuma ya ƙara tabbatarwa, wato yanzu yana so ya tafiya.
Na'am.
Tunda ɗazun ya ji yana so ya miƙe, yanzu yana so ya ga shin zai iya tafiya.
Na'am.
Sai ya tashi zai je bayi, yana zuwa kusa da bayi sai mataimakinsa da yake taimakon sa ya ce a'a, kan fa wane ne fa na ga shanke. Ya ga idon shi yake gani. Ya gane ko wancan ne ya tashi gashi a miƙe. Sai gane gaskiya an samu lafiya kusan. Tunda dai ba su tabbatar ba, da aka sauka Egypt ɗin sai ya zo na kan keken shi da ake gungura shi.
Na'am.
Dan dai ya ƙara tabbatarwa. Da aka je asibiti suka ce to ai wannan ba abin da ya faru da kafan shi.
La ilaha illallah.
Suka ce ba abin da ya faru da shi.
Na'am.
Ya ce a'a. Suka ce a gida fa bai iya motsa ba, abun da yake wuri ɗaya yake. Sai to su dai ba su ga wani abu ba.
Na'am.
Wannan lafiyar shi ƙalau.
Ai, an cire ciwon.
Ka ji ikon Allah. An shi ba wani magana, suka ce bai ma taɓa yi ba.
La ilaha illallah. Taimako.
Tun daga nan mutumin nan ya gwada miƙewa, ya ga ya miƙe. Ya yi tafiya ya je ya dawo. Ya ce fa an samu lafiya fa. Sai ya tashi ya kai mahaifiyar shi albishir cewa ni fa mama na fa warke. Dama wannan baƙin cikin ya makantar da idonta. Murna ya ja wannan kawai ta faɗi. Mahaifiyar nashi tana faɗi, likita ya ce ai ba ka a damu. A bar ta kawai ta huta ta bacci.
Na'am.
Can tana warkewa, Allah kuma ya dawo mata da idon nata, tana tashi daga baccin. Ta koma ita kuma tana.
Allahu Akbar.
Kaga shi Allah ya bashi baraka, mahaifiyar mu Allah ba ta sauƙi.
Shi kenan.
Ya fara tunani ya ce kai, wannan daga gani dai aikin da aka ta aikin sadakan nan.
Gaskiya.
Kaga kenan warakan ba ma a nan take ba. Warakan a can garin nashi take.
La ilaha
Kuma tana nan Najeriya nashi. To da ya sani da tun da farko ya ba da sadaka da shi kenan. Dan haka duk wani mai kuɗi da Allah ya jarabce shi da ɗan da yake ɗiban kuɗin shi ya je kullum ya zama kawai yaro ɗan banza. In dai na so yaron nan ya zama bawan Allah,
Subhanallah.
Ƙwarai.
ba sai ya wani asarar da kuɗinsa ba.
Shi kenan.
Ya samu kuɗinsa kawai ya ba da sadaka.
Shi kenan.
Sadaka mai kyau, ba irin sadakan da za ku suna na rainin wayo ba.
Gaskiya.
Mutum ya baka kaɗan yanzu saboda yana jiran ka dawo gobe.
A'a.
Mutum ya faɗa maka ya yi kwana 2 bai ci abinci ba, ka ba shi abincin tiya 2 ka ce gashi. Abin da zai fara yi kada'i zai yi. Na jiya da bai ci ba sai ya ci na yau, sannan sai na gobe.
Allahu Akbar.
Kaga sai jibi zai dawo maka.
Na'am.
Har irin wannan sadaka kai ma ka yaron zai koma yi.
La ilaha illallah.
Amma zuwa ɗaya kawai ka yaye bakin cikin nashi. Kamar sai Allah ya yi maka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa duk wani wanda ya yaye ma wani mu'mini wani kurba, wani bakin ciki, to Allah shi ma zai yaye mishi kurbahu min kurabi dunya wal akhirah.
Na'am.
Duk wanda ya yaye musulmi bakin ciki, Allah zai yaye mishi bakin cikin shi na duniya, kai shi hadda ma na lahira Allah zai hada ya yaye masa.
Na'am.
Ƙwarai.
Yana da kyau taimakon mutane. Wanda malamai suka faɗa mana, suka ce mana a wannan aya, wai me yasa Allah subhanahu wata'ala bai ba mu misali da kowa ba sai da Qurayshawa da kuma Banu Isra'ila? Saboda Allah ya san irin ni'imar da ya musu, sai sa ya ce Banu Isra'ila.
Na'am.
Banu Isra'ila, saboda Allah ya san abin da ya musu. Malamai suka ce wujubu shukrin ni'am a wannan aya Allah na nuna mana shi. Allah a nan aya na nuna mana cewa wajibi ne ma in ya maka ni'ima ka gode, wajibi ne. Ba wai in ka ga dama ba. In ka ƙi sai azaba. Kaga abin da in baka yi ba za maka azaba, ka ko ya cika wajibi kenan.
Godiya ga Allah haka yake. Malamai suka ce kuma ayan da ke cikin ni'iman da Allah ya banu Isra'ila ni'imomi ne waɗanda ba su ƙirguwa ma. Malamai kafin su fara mana magana akan mutanen banu Isra'ila sai suka famu ba mu misali da mutanen Saba'i. Suka ce mana yanzu idan mun lura misali mutanen Saba'i, Allah ya musu ni'ima amma sun kafirce, da suka kafirce sai suka samu azaba. In Allah ke faɗa mana da Qur'ani mai girma, Allah ya ce laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukhdin khamdin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil.
Allahu Akbar.
Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Kai, kaga akwai wannan Allah mishi in shi kanshi Allah sai ce kuma ba duba ma ku gani fa irin yadda muka mishi ni'iman da wani ma ba ta mishi shi ba.
La ilaha illallah.
Allah ce ku duba abin da muka wa mutanen Saba'i.
Na'am.
Mun musu ni'ima iya ni'ima. Ni'iman da muka musu ba ni'ima ne wanda jannata ne an yaminin wa shimal.
Na'am.
Su dama da hagunsu aljanna ne ma. Malamai suka ce aljannan duniya ga mutanen Saba'i Allah ya sauka da ita kawai.
Na'am.
Su ji daɗin su. Su ba wai ƙasa suke takawa in za su tafiya ba. Su Allah ya sa musu grass ne ko ina. Wato grass. Ciyawoyi Allah ya sa musu ko ina.
Na'am.
Yanda kai idan kana taka grass carpet kake jin daɗi.
Na'am.
Su ma haka suke ji. Ko ina nasu ba wani maganan ƙasa. Kawai korayen ganyayyaki kake gani da ciyayi. Ko ganin koren ganye malamai sun ce yana ƙara kaifin ido.
Na'am.
To su ko ina irin wa'innan ne. Ga shi ko ina lambu ne, za ka shiga ka sha iska mai daɗi, ka ci duk abun da kake so. Su a garin Saba'i ba wani talaka, ba san wani mai talaka ba.
Na'am.
Ko akwai mai kuɗi ne. Ga gidaje iya gidaje masu kyau sai wanda kake so kuwa. Wanda iskan da suke sha iska ne mai tsarki mai lafiya. Kaga malamai sun ce shi ma iska na determining yanayin health ɗin mutum, yanayin lafiyanka.
Na'am.
Idan kana da gida ka sa yawan bishiyoyi, to zai zama iskan da zaka dinga shaƙa da 'ya'yanka za su dinga ƙara maka lafiya.
Na'am.
Saboda me yasa malaman biology suka faɗa suka ce mutum na fitar da dioxide ne, iskan da muke fitarwa yanzu.
Na'am.
Na'am.
Idan ka ja ka fitar, suka ce to carbon dioxide wanda kake fitarwa.
Na'am. Na'am.
Su kuma bishiyoyi su ma suna nasu numfashi, tunda an ce bishiyoyi suna da rai. To su waɗanda suke fitarwa shine oxygen su kuma.
Na'am.
Shi kuma oxygen shi mutum ke buƙata. Kaga kenan suna buƙatar namu, muna buƙatar nasu, sai kowa ya rayu.
Na'am.
Idan babu na mutum babu bishiya, idan babu shi ma na bishiya babu na mutum. Kaga babu kowa kenan.
Na'am.
Kowa.
To bishiya da muke gani suna da muhimmanci. To su mutanen Saba'i iskan ma ba sai sun tsaya suna neman ta, so da ko ina shi ne.
Na'am.
Kaga kenan ko ina suna cin pure oxygen ne mai kyau.
Na'am.
Ba wanda ya bugo daga bishiyoyi ya ji iskan duniya da tarkacen datti ya zo kafin ya zo ka shaƙe shi ba. A'a, wannan shi mai kyan ne.
Na'am.
Kaga kenan Allah ya musu ni'ima iya ni'ima mutanen Saba'i. To wai amma kun san me Allah yake so a gurin mutanen Saba'i? Abun da Allah yake so shi ne ko kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur.
Na'am.
Allah ya ce ku ci, ku imani Allah, ku gode masa. Shi kenan. Kuma in kun yi laifi Allah ne fa mai gafarta. Ku ce ku abin da yasa ba ku so ku shiga shine ana yin laifi kuma ku shiga cikin tension. A'a. Ba wai Allah shine mai gafartawa, ku imani da shi. Idan kuka yi laifi ku tuba wurin Allah, Allah shine mai gafara. Allah abin da ya faɗa musu kenan. Amma su wannan imanin da Allah ya ce su yi, su ba za su yi.
Na'am.
Kuma wai su da suka wannan abin ba wai sun nuna cewa Allah abin da ya musu ya musu kaɗan ba ne, ana so su imani sai an ƙara mishi yawa. Su abin da suka shine fa'aradu fa'arsalna alaihim saylal ardi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai suka kauce.
Na'am.
Kuma wannan kaucewa da suka yi ba ya musu kaɗan ba ne. Sun ce su in dai Allah yana so su yi imani ne, kuma yana so su yi imani ne don wani abun da yake to ya bar ni'imar nashi.
Kawai wato ma yana man ni'ima ne don wannan, to ya bar ni'iman tashi ɗauke, mu gani in za mu rayu ko ba za mu rayu ba. Ka san idan mutum ya samu dama ne sai yi wannan magana, amma da ba su da shi ba za su ce to a ɗauke ba. Amma sun ga suna shi suka ce to a ɗauka, sai mai a ciki za su iya rayuwarsu. Kuma cikin ikon Allah sai Allah ya ɗauke ni'ima, kuma yana ɗauke ni'iman ba tare da musu azaban kuma ba, yana ɗauke ni'iman suka kuma suka rasa yadda za su yi. Suka fara halaka, ba ruwa, ba yabanya, ba komai, kawai garin ya koma sahara gaba ɗaya. In kana ganin apple ɗinka da ka shuka, kana zuwa sai ka ga wani busasshen abu, kamar bushe ka ga ya zama ƙasa. Haka kuwa ai Allah ya jarabce su. Dan kan Allah maka ni'ima kawai ka gode masa. To kuma a ƙarshe wannan Allah ya musu, kuma Allah ya musu haka. Sai Allah ya ce fa hal nujazi illa kafur.
Na'am.
Allah ya ce zalika jazaa'un bima kasabu. Abun da suka yi da shi muka saka musu. Zalika jazainahum bima kafaru. Allah ya ce mun saka musu ne saboda kafirce wanda suka yi, suka ki gode mana. Fa hal nujazi illa kafur. Dama wanda ya kafirce samu shi kenan.
Na'am.
Dan haka mu sani koyaushe mutum ya samu wani ni'ima na Allah ya gode masa ne. In ba haka ba, sanda Allah ya ɗauki ni'imar nasa zai koma ya taɓa kuma ya koma yana neman wannan ni'ima. Yanzu alal misalin mace ce.
Na'am.
Ga mijinta bawan Allah mutumin kirki.
Na'am.
Ba abin da bai yi mata. Kawai sai ya ce zai kawo kishiya.
Na'am.
Ita fara ina, ita in dai zai mata kishiya to gwanda kawai ya sake ta. Bayan kuma ba abin da zai mata. Kawai zai kawo kishiya ta zama ita ce babba a ciki, ita ce uwar gida, a ita ba ta son wannan. In dai za a kawo za ta ƙale shi kawai sake ta.
Subhanallah.
Haka sai miji ya zama mai haƙuri. Idan ya yi fushi shi kuma ya ce to tsaya sake ta. Kawai fa ya sha irin ita ta shirya da zaman gidansu ne, ba shirya wanda ta yi. Dan tana komawa wataƙila ma gidansu ba ta da ɗakin kwana.
Gaskiya.
Wataƙila abincin take ci a nan ba shi take ci can ba. Wataƙila da wankin ƙannenta da na yinta da na babanta mamanta duk take yi. A ce gashi ki dai. Haka kuwa ai an taɓa ɓari.
Gaskiya.
Saboda ta samu ni'ima a nan ta bijige ta nuna a ita dole ma ai kawai sai dai abu kaza ne. Sai an da aka Allah ka nuna ita. Da aka nuna mata cewa to ba haka mafa sai a shiga cikin wani ne. Da haka koya kacin Allah ya maka ni'ima, kawai ka riƙe shi sai Allah ya sa ka dawo cikin ni'imar nan. Amma idan ka wannan a'a sai ka ɗauke ka taɓa ɓari. Ita ƙila nan tana ta farko ce ba ta so a yi na biyu, sai ga ƙarshe idan ta juya a gidansu sai ga ƙarshe ta auri mijin da mata uku yake da shi, ta kuma zo ta huɗu. Kaga ai an ci baya kuwa. Za ke ce ta farko, yanzu kuma su ne za su ce kin aure musu mijinki. Kin zo a ta ƙarshe, kin zo kin yi kaza. Kaga amma da mutum ya gode ma ni'imar Allah tun da farko, da sai zama yana cin moriyar ni'imar nan da Allah ya masa ba tare da wannan ni'imar ta gushe ba.
Allah ya saka da alheri.
Malamai suka faɗa suka ce mana to a wannan aya me hikiman Allah na ba mu misali da Banu Isra'ila? Me yasa bai kawo mana misali da kowa ba sai da su? Malamai suka ce saboda Allah ya san yanayin yawan ni'imomin da ya musu. Don haka Allah yana ganin idan ya ba da misali da su, idan mutum na da hankali ya kamata ya gane hanyar daidai da hanyar take ba ta daidai ba.
Na'am.
Allah me man Banu Isra'ila wanda bai musu ba? Malamai suka ce na farko shine Allah ya fifita su. Allah ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin.
Na'am.
Allah ya ce ya ku banu Isra'ila fa ni ne na fifita ku akan dukkanin talakai. Ku tuna wannan ni'ima da na muku mana. Ka ji fa? Amma duk da cewa malamai sun ce alami zamanin ake nufi. Wato alam na zamanin su banda al'umman manzon Allah. Idan aka cire al'umman manzon Allah sallallahu alaihi to banu Isra'ila sun fi kowane al'umma daraja a cikin magun Allah.
wasallam, La ilaha illallah.
Su fa ƴan gatan Allah ne su. Su saba ma Allah. Allah ya ce to yanzu abin da zai faru a musu kaza, amma Annabi Musa ya ce Allah wannan bayin kan Allah ka gaba. Si wancan a koma ai wannan, si wancan ai wannan. Allah subhanahu wataala fa yana faɗa mana yana cewa wa isnajjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab.
Allahu akbar.
Ku tuna fa wayancan wayanda kuke tare da su makiyanku, amma Allah ya musu ni'imar me cikin sauƙi Allah ya halakar da wanda yake makiyansu, wanda yake azabtar da su.
Na'am.
Yanzu wanda aka ce wanda ke takura mishi an raba shi da shi, an tseratar da shi, me ya kamata ya ji?
Na'am.
Daɗi, ya gode. Amma sai suka ƙara kafircewa suka ce ina.
Suke ji.
Nan Fir'auna da yake kashe su, ya kashe maza ya ƙala mata. To su fa yawancin su mazan ne. Su aka ce su imani, su ne maza, iyaye su ƴaƴan su bayani, shi wancan suka ce a ba za su yi ba. Bayan sun san su ɗin ake kashewa kuma.
Na'am.
Kaga wannan ai mutum bai aiki da hankalinsa.
Bai ba.
To kuma bayan sun yi wannan, Allah subhanahu wataala sai ya yafe musu. Aka ƙara musu wani sabuwar ni'ima. Allah ya ce wa iz ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce Annabi Musa da muka bashi littattafansa, wai ya aka yi haka? Haka nan ne Allah ya bashi? Ina malamai suka ce mutanensa ne suka nema da kansu. Suka ce ya Musa, mu muna so Allah ya sanya mana wani littafi da za mu dinga fahimtar Allah. Ka ce abun nasu da gaske, irin su kawai Allah ne za su nufa su ta ibada, a saka musu da littafi.
La ilaha illallah.
Amma cikin ikon Allah, da Allah ya saka musu da littafin, Annabi Musa ya dawo yana jin daɗi. Malamai suka ce daga saman tsauni ya fara kallon su. Ka san su a lokacin idan mutum zai maka bishara da abu, daga saman tsauni zaka ji muryar shi, kowa ya kallo, sai ce to ga abu kaza, suka ji kowa ya buge kowa da jin daɗi.
Na'am. Na'am.
Ne Musa ya hau saman tsauni, saman shi can, dan kan masu lura ya biyo ta hanya yana magana irin a wai a ji kai abin da ake so ya samu. Ko ya ga mutane suna bauta ma ɗan maraƙi.
La ilaha illallah.
Maraƙi fa. Ka san wannan ci baya ya kai ci ba.
Ƙwarai.
Wanda ya sa suka kauce akan wannan hanya shine Musa Samiri, mun ji shi jiya.
Na'am.
Ya zo ya ƙawata musu wannan hanya na sabon Allah.
Ƙwarai.
Yasa kawai malamai suke cewa shiriya ko shiriya Allah ce. Shiriya shiriyan Allah ne.
Ƙwarai.
Wani mawaƙi ma malam ya faɗa mana cewa fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa allazi rabbahu fir'auna mursalu. Yace aikon Allah fa, aikin Allah, Allah ke yin komai. Musan da mala'ika Jibrilu ya rena, sai gashi ya zama kafir.
Ƙwarai.
Shi bai yi imani da Allah ba.
Na'am.
Haka ko ai wannan ya kai mamaki.
Wallahi.
Kai yanzu ko hankali aka ce maka mutum ne mala'ika ya rene shi tun da yake yaro, yaro fa ya yi ta renon shi har ya girma ya kai manzilin hankalinsa.
Na'am.
Sai aka ce maka akwai kuma wanda shi Fir'auna ne ya rene shi. Wanda Fir'aunan nan abun da yake cewa shine ana rabbukum la'ala ba. Ina tsammanin fa shine Allah. Sai aka ce ga wani ya taso a gidansa har ya girma ya kai manzilin hankali.
Na'am.
Da shi da wancan Musan, wa zaka ma lissafin zai zama bawan Allah? Jibril. To shi mala'ika Jibril ko laifi ba yayi. Manta ne ka ce gashi ya koya mashi wani abu. Amma gidan fa Fir'auna aikin kenan. Amma cikin ikon Allah sai Allah ya fitar da mai kyau a wannan kuma daga gidan Fir'auna. Shi kuma wannan ana ganin mala'ika Jibril ya rene shi, sai ya zo shi kuma duk abin da Annabi Musa ya yi, shi sai ya rushe shi, ya mai da shi baya. Har Allah ya iko ke. Shine yuhyil hayya min al-mayyiti, wance yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wanda kake gani matacce, sai Allah ya fitar da rayayye daga cikin shi.
Ƙwarai.
Shi kuma rayayen sai a samu matacce daga cikin shi.
Ƙwarai.
Allah kenan yin abin da su. To kuma shi Musa Samirin nan da ya zo da in ya wannan, Annabi Musa ya ce shi ya ce a'a, shi abun da yake so ya ce ma mutanen fa banu Isra'ila shine shi bai yadda Fir'auna Allah ba ne, kuma bai yadda Allahn da Annabi Musa ya ce Allah shine Allah ba.
Na'am.
Shi shine abun da yake ba. Shi kawai zaman kanshi yake.
Na'am.
Shi kawai rushe maganar kowa yake. A su dai yanzu su zo su yadda da Allah da ya faɗa musu shine. Kuma shi wannan mutum Musa Samiri, mala'ika Jibrilu idan ya zo wurinsa, kafin ya tafi, sawun mala'ika Jibrilu idan ya wuce, ya lura da akwai wani sinadari na rayuwa. Idan mala'ika Jibrilu ya taka wuri, to sai ga wurin ya fara motsi, tsirrai na fitowa, kaga mutum a abun nan ya samu rayuwa.
Na'am.
Tun da lokacin ya girma sai ya fara lissafin wani abu kuma. To da ya haka sai ya ɗiba wannan sawun ƙafan mala'ika Jibrilu inda ya taka nan, sai ya ɓoye shi, ya ajiye shi a wannan ƙasan. Sannan yana jiran sanda zai bayyana ma banu Isra'ila waye Allahnsu. To sanda Annabi Musa ya je munajati da Allah, sai ya nuna musu cewa abin da nake so ku sani shine, shi Musa ya wanje munajati da Allah, ya manta cewa Allah na nan a nan. Suka ce wani Allah kuma? Ya ce za su gan shi. Musa Samiri ya sussuka musu wani, malamai suka ce wani sa ne dan maraƙi, dan diddirka kenan. Ya haɗa shi da hannun shi ya sassaƙa shi, suna ganin ƙasa a gaban su.
Na'am.
A gaban ka a samu ƙasa a kwaɓa abu. Aka ce to wannan ne Allah naku ai. Sai kuma suka fara dariya nan ta za su yadda. Malamai suka ce wazirin Annabi Musa Haruna ya ce kun gani ko wayo sai muku ya ce muku wannan turɓayan ƙasan shine Allah. Musa Samiri an fara zuwa inda yake so sai ce ma Haruna, idan wannan yayi motsi zaka yadda shine Allahnka? Ya ce a'a, ko ya motsi ni ba zan yadda ba. Dukan mutane suka ce in dai ya motsa mun yadda Allah mu ne. Ka ji lissafin manya. Abu an haɗa shi a gabanka da ƙasa aka kwakwaɓo aka haɗa shi. Sai aka ce idan ya motsa ya zama Allahnka, suka ce eh sun yadda. Ana gama haɗawa sai ya ibo wannan ƙasan sai ya watsa mishi. Yana watsawa suka koyi wani ɗan maraƙin kawai ya fara motsi. Ha! Suka yana kukan sa. Suka ce ina wannan Allah ne kawai. Kawai kowa ya kife masa sujjada.
La ilaha illallah.
Kowa ya mishi sujjada kawai shine Allah. Wasu har da kawo yara yanda malamai suka ce yanda ka ɗauka abu mai muhimmanci wai kuma ƙasa aka haɗa abu da shi. To shine da Annabi Musa ya dawo yayi wannan fushi da mutanen nan banu Isra'ila. To shine musu gargaɗi akan wannan. To bayan an sun nemi fa an ba su littafin ne suka yi wannan abun. An fa ba su littafin ne suka kauce.
Na'am.
Ka bari ana tsammanin ku yanzu kun zama bayan Allah. Kun kai manzalin da za a ba ku kuma an ba ku an gane cewa duk abun shi ne. Kuma Allah yana faɗa mana yana cewa wazallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Daga cikin ni'imomin da Allah ya musu kenan.
Na'am.
Wato Allah ya ce su banu Isra'ila sanda suka saba ma Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce qala fa innaha muharramatun alaikum wa alayhim 40 sana 40 sana yatihuna fil ard.
Na'am.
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 Wato Allah sai ya ce to su wayannan mutane da suka saba masa, da Allah ya ce su shiga su yaƙi a ina, a wani gari, da suka ce kai su fa sun fi sanin sun san wannan garin ba zai yi ba.
Na'am.
Aka ce su je. Malamai suka ce da suka shiga suka fa ga irin mutanen garin, irin mutane ne wanda jikinsu kawai a mammarɗe yake. Kai suka dawo suka ce wa Annabi Musa gaskiya lan nadkhulaha abadan ma damu fiha.
Na'am.
Kace fazhabu anta rabbika faqatila inna hahuna qa'idun. Kace gaskiya ba za mu iya shiga garin nan ba har abada in dai wa'annan mutanen na ciki. To kaga ba yaƙi za su je ba kenan. Wato idan suka fito sai mu je, amma suna ciki ba za mu je ba.
Na'am.
Annabi Musa ya kalli mutane yana jin mamaki. Suka ce amma dai da kai da Ubangijinka ku je ku yaƙi, mu dai muna nan muna jiran ku. Idan ku yi nasara ku zo ku faɗa mana.
Na'am.
In kuma an aka ci muna dai nan ba dai goma.
Na'am.
Wasu na faɗa wa Annabi Musa haka. Bayan duk abin da suka yi na laifi Allah ya yafe su, ce a musu kaza a musu duk abin da suke cewa ga Allah da Annabi Musa. Daga nan ne Allah subhanahu wata'ala ya sa suka yi wannan tihu ɗin a ƙasa, wato ya tihu na fil ard.
Na'am.
Malamai suka ce wannan tafiya da suka yi, aka ce tafiya na tihu tafiya ne wanda ba ta da gaba ba ta da baya.
Na'am.
Za ka yi tsammanin ka yi nisa, baka san can kana wuri ɗaya ba ne ba abin da kai ba.
Na'am.
Suna sahara ne, suna ganin suna tafiya, idan dare ta yi sai su har yanzu ba mu kawo ba. Saboda tafiya kullum tafiya ba ta ƙaruwa. Malamai suka ce sai da suka kusan shekara kusan 40 a wannan tafiya. Shekara fa 40, kasan ai an shi tafiya kuwa kullum aikin kenan. Sai wasu suka yi hankali suka ce wannan tafiya ya isa a ce mun fita, saboda shigowar mu yaushe ne, don haka wani su sa mana alama wanda za mu fahimta. Sai aka sa alama na wani kaya aka ajiye. Suka je suna ta tafiya, da dare ta yi sun kwanta bacci, safiya na yi su ga wannan kayan a nan ɗin su ce a'a, ka ce muna wuri ɗaya ne, gaba muke yi, tafiya ya dawo baya, ni gaba hanya ya koma mai baya. Kamar irin jaraba kuma da Allah ya musu. Wanda a wannan tafiya ne wazirin Annabi Musa Haruna ya rasu.
Na'am.
Wannan tafiya da aka yi na tihu.
Na'am.
Kuma wani ya kamata ya ce eh ai tafiya ne wanda ake yi musu tsuba, ake musu punishment. Amma kun san abin da Allah yake musu?
A'a.
Allah na musu wani kuma rangwame nasa. Sun fa saba masa ne, Allah ya ce to ku wannan abin. Kuma cikin ikon Allah abincin da suke ci ba su ke zuwa su nemo ba, ba farauta suke yi ba. Allah subhanahu wata'ala ke saukan musu da abinci kuma daga sama, daga aljanna.
Mutum ya yi saɓon Allah kuma aka ce abincin shi ma abincin jin daɗi ne, kaga ya kamata ya gode ma Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Wato manna wassalwan nan da Allah ya sauka musu a wannan tafiya da suke ne na sun saba Allah. Amma saboda Allah na so, sai Allah bai bar su abincin da za su ci su sha wahala ba. Allah ya ce to duk da haka sun saba mini, amma abinci daga sama za a dinga kawo musu. Aka kawo musu manna wassalwa. Malamai suka ce da darba da kuma fakara aka kawo musu. Wato idan aka ce shi darban nan, malamai suka ce wani nama ne shi kuma. Wato irin za ka ga dabban tana kama da kaza, ɗan bindi na kaza da sauranta. An san dai kwan salwa. An san abin, to ita dabban ita ce wannan. Na? Eh, ita ce wannan. To malamai suka ce da Allah subhanahu wataala su kuma shi kuma da fakara. To shine wani na'am, da Allah su kuma su da fakara, malamai suka ce to shine dabban nan. Afwan, fakara ne dabba. Wato wanda aka ce ma ita wanda take da kwan salwa. Shi kuma darba wani nau'in ruwa ne wanda yake kama da zuma. Ka kawai mu ce kamar ana kawo musu kaza da juice daga aljanna su ci, sai kuma su ci gaba da punishment ɗin Allah. Kaga wannan ya cika ɗan gata. Mutum ya saka punishment cikin rana, sai ya saka maka kuma da lema. Abincin da kake ci a nan na punishment ya fi abincin da kake ci ba punishment ɗin ba. Saboda a tafiyar nan na da zafin rana, da wani wannan tafiyan a zafin ranar nan da tun ya mutu. Amma su sai Allah ya soka musu da sihab, wani girgije. Sai Allah ya soka musu da algamam, wato girgizen da inuwa yake musu. Duk inda suka yana bin su, su a da a dawo din yana tare da su ne girgizen, saboda kada zafin ranar nan ya addabe su. Kun fa musu wani abu? Wannan abincin da Allah yake ba su daga aljanna. Mun san abincin aljanna ne. Ba a taɓa ci ba, amma yanda dai muke ji, ka san abincin aljanna ya kai. Amma wasu mutanen wai ka san abincin aljanna suka ce su bai musu. Su wannan abincin ba sa son shi. Suka faɗa wa Annabi Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbuka yakhruj lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Suka ce wa Annabi Musa, kai mu dai Musa mun gaji. Kullum wannan abinci abinci ɗa ba a mana canji, abinci ɗaya kullum za a dinga kawo mana. Gaskiya mu wuce na ruwan. Da aka koya ka roƙi Ubangijinka ya sa mu mu dinga noman mu da kanmu ne kawai. Mu je mu noman dankali, mu noman albasa, shinkafa, alkama mu ci. Kaga su wuya suke so su yi. Sun fi so su ji wuya ba su samu abinci cikin sauƙi ba. Tunda suna samu yanzu cikin sauƙi, sun ce wa Allah su noma suke so su yi. Aka ce noma. Kuma Allah ya ce to an hana ku abincin kuma an hana ku noman. Malamai suka ce Allah ya sauwaƙe musu kuma hanyar ma noma ta zama cikin sauƙi. Za ka iya fito maka ba tare da ka juya ba. Kaga ko Allah na son bani Isra'ila. Kuma a ce zan su je ma Allah. To wa'annan mutane malamai suka ce wai da Allah ya musu wannan ni'ima ba shi kenan ba sun imani ba. A sanda Annabi Musa ya zaɓi waɗanda suka yi imani, ya ce wa'annan ya lura kamar sun fi kowa jin tsoron Allah. Su ne waliyan ciki wanda su ne sahabbansa. Sai ya ce to da su zai je mai munadaci da Allah. To su ƙara gane girman Allah. To da Annabi Musa ya je daidai wani sai ya ce to ku ku tsaya nan. Shi sai ya ƙara tafiyar nasa. To da suka tsaya a nan suna jiran Annabi Musa, to sun ji muryan Allah su. Tun Isra'ila kenan. Wai Allah ya mu wannan al'umma suka ji muryan Allah. Sun ji muryan Allah. To tunda sun ji muryan Allah, Annabi Musa na dawowa suka ce ya Musa, ai lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan aka zato mu sa'iqata. Suka ce Musa ai abu ya dawo baya. Gaskiya dai tun da mun ji muryan Allah sai mun ga Allah kawai. Ba za mu yi imani ba sai mun gan shi kuri-kuri. Annabi Musa ya kalli mutanen nan. An muku wancan, ai wannan, ai wannan, ai wannan. Yanzu gan Allah kuke so ku yi. Kace eh sai ai za su yi imani. Kawai fa aka zato musu sa'iqa. Daga nan kuma sai Allah ya sako mishi da hukuncin su. Ko wani tsawa to ta ɗauke su. Kawai pip pip ba kowa. Ka rasa su gaba ɗayan su kawai. Fiw, an shafe kowa. Wannan na ganin san da wannan ke mutuwa, ko daga wannan ya faɗi. Wannan kana cikin inna lillahi ko sai wanka kai ƙasa. Haka aka yi ta ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Annabi Musa da ya ga kuma sai roƙi Allah, Allah taimaka bayan ka ne, kuma sai Allah ya raya su duk da haka.
La ilaha illallah.
Banu Isra'ila kenan.
Sarkin haƙuri.
Dan haka su banu Isra'ila duk wani ni'ima ma da kake tsammani Allah ya musu. Dan haka kaga kenan sun cancanci misali da Allah ya kawo su a nan. Ka kuwa duk ƙarshen ni'ima Allah ya musu. To yanzu wanda Allah ya mu wannan ya kafirce, kai kana tsammani kai kafirce Allah zai kale ka?
Wai.
Ai ya kamata ne kai kawai Allah ya maka ni'ima kai ka yadda kawai shi ne magana. Shi ne sauƙinka. Wannan fa magana akan banu Isra'ila ba shi ke magana ne mai tsawon neman da Allah ya musu. In ba ma dai su banu Isra'ila ba, lissafin nasu kamar yana saman kwano. Wai fa a gabansu suna gani Allah ya halakar da Fir'auna. Wai bayan Allah ya halakar da Fir'auna, sai su ga wani gunki gefen su wanda ya kairaye. Sai suka ce, ya Musa da Allah na ilahan kama lahum aliha. Suka ce, ya Musa, ka san wani abu? Ka san su Fir'auna suna da Allah su. Ka san su Allah su Fir'auna ne. Na haka mu ma ka aje mana Allah za mu bauta ma.
A'a.
Ku fa kuka ce kun yarda da Allah, kuna tare da ni. Kuma kuka ga hukuman wanda ya ƙi imani da Allah halaka ne ƙarshen shi. Kuma wai yanzu kuna cewa wai a baku Allah da za ku dinga ɗan bauta mishi.
A'a.
Alaya. Lalle ku ina mutanen ta jahaluna. Kuna aiki ne na marasa hankali. Ta ya kun ga wannan kuma yanzu ku ci a muku wannan? Annabi Musa an kashi ƙarshe ce gaskiya wannan aiki ne na marasa hankali kawai. Ay innakum qaumun tajhalun. Sun kai Annabi Musa ƙarshe ne. Sai ku ga an halakar da mutum kuma ku wannan. Duk da cewa shi ma dai Annabi Musa yana da haƙuri sai sa. Amma da Annabi Nuhu ne habwa. Wace maganan banu Isra'ila.
La ilaha.
Da tuni ya ce rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara kawai.
Allahu akbar.
Wace maganan banu Isra'ila. Amma Annabi Musa yana da haƙuri, haka yayi ta bin su a hankali a hankali.
Kenan.
Na haka ya kamata mu zama mu ma mutane masu daidai haƙuri. Na haka malamai a wannan aya suka ce man da Allah ya ba da misali da banu Isra'ila, kaga hikiman Allah shine mu gane abin da ya kamata.
Mun gode. Na'am.
Tunda muka ji wannan, ya kamata mu aiki da hankalinmu, mu fahimci abin da ya kamata mu aikata.
Alhamdulillah.
Don haka yanzu insha Allah za mu shiga ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zuyyina lil ladzina kafaru al-hayatid dunya wa yaskharuna min allazina amanu ala ma tafaddal mashkur.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce زين للذين كفروا, wato su waɗanda suka kafirce an ƙawata musu hayatul duniya, rayuwar duniya. In dai duniya ne Allah ya faɗa ma shi ne Allah ya ba su duniya.
Na'am.
Su kafirai aljannar su a duniya ne. Allah ya ce amma wa yaskharuna min allazina amanu, saboda sun ga Allah ya ba su, hakan yasa suke yin istihza'i, suke dan wulakantar da waɗanda suke imani.
Na'am.
Dan to ku da ba ku da komai, ku ne masu shi, ku zama kafirai ku samu kuɗi. Ban san musulmai sun san ba kafirci ke ba da kuɗi ba.
Na'am.
Allah ke bayarwa kuma shi ba su, haka sai suka tsaya abin su. Allah ya ce amma kar su damu. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, wanda suka yi imani da Allah su kuma nasu sakamakon daga ba sai an tashi kiyama.
Ha.
Naku ku kafirai a duniya yake. To ne za a ga Allah.
Na'am.
Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kuma shi Allah dama shi ke azurta wanda ya so ba tare da auna yin da zai ba da ko a ce mishi Allah wani ya kamata ka ba. Shi kawai shi ke azurta wanda ya so a san da ya so, ko ana so ko ba a so.
Ƙwarai.
Wannan haka Allah yake.
Allahu akbar.
Saboda tsawon lokaci zan so a ce ni da irabi ne, ba mu shiga kai tsaye magana a kan shi sai sauran abubuwan da ke da alaƙa da addini.
Na'am.
Malamai suka faɗa mana suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zuyyina lillazina kafaru. Malaman irabi suka ce zuyyina da Allah ya ce fi'il madi ne mabniyun lil majhul.
Na'am.
Ko mun ce me fi'il madi? Fi'il madi mun ji shine abin da ya riga ya wuce, wanda aka yi shi ya wuce.
Na'am.
Ko da ya saƙon dole in ya wuce, me sunansa? Fi'il madi.
Na'am.
Allah ya ce zuyina, amma fi'il madi ne, amma mabniyun lil majhul. An gina sa a nan ba tare da faɗan wanda ya ba.
Ƙwarai.
Allah ya ce zuyina, an ƙawata.
Na'am.
An ƙawata da gawan duniya. An ƙawata yana da bambanci da ya ƙawata, ko?
Gaskiya.
Na'am.
An ƙawata, waye ya ƙawata? Ba a sani ba. Kaga kenan majhulun ne wanda ya aikata aiki. Sai sa malamai suka ce to mabniyun ne lil majhul.
Na'am.
Daga yanda aka gina shi ma ya bambanta. Idan aka ce zayyana ne, to za mu ji zayyana babu ko zayyana waye. Amma ko sai aka tunda Allah ya ce zuyina, kaga wasalin shi ya bambanta, wancan zayyana, wannan kuma zuyyina.
Na'am. Na'am.
Malamai suka ce to fi'ili madi ne kuma an gina sa ba tare da sanin wanda ya aikata ƙawata ba.
Na'am.
Da Allah ya ce lillazina, malamai suka ce jaru wal majrur.
Na'am.
Na'am.
Wato da harfin jarra ne da kuma wanda aka yi jarra da wannan ne din. Me yasa Allah ya ce lillazi? To ci gaba wannan abin.
Na'am.
Wurin jarra din ko rashin ta daga yawon din da za mu ji.
Na'am.
Da Allah ya ce lillazi, me yasa muka ce jar wal majrur? Ina harfin jarra take a nan? Ai kalmar ita ce me? Allazi.
Na'am.
Amma sai Allah ya ce lillazi.
Na'am.
Ina harfin jarra ke a nan? Lamun, masha Allah.
Na'am.
Har kenan lamun ɗin nan ita ce harfin jarra. Ko mun ji daga cikin hurufin jarra. Min wa ila wa an wa ala wa fi wa ba wa lam. Lamun na daga ciki.
Allahu akbar.
Lillazi.
Na'am.
Kaga ya'un ɗin nan ita ce alama na wannan jarra. Duk da ba ta a wurin, amma sai mu ce saboda ya'un ɗin nan ne ba mu gani ba. Amma ita ce a mahallin wannan kisra ɗin, wannan jarra ɗin.
Na'am.
Na, malamai suka ce da Allah ya ce zuyina lillazi kafaru.
Na'am.
Da Allah ya ce kafaru, malamai suka ce fi'ili madi. Amma wannan fi'ili madi din mabniyu lil majhul ne ko mabniyu lil ma'lum?
Na'am.
Na'am.
Mabniyu lil ma'lum. Saboda ai ba ce ba faɗa ba an koya abin ba ne. Wannan abu ne yake kafa wanda suka kafirce. Ba an kafirce ba. Ranar wanda ya kafirce Allah ya ce. Tunda ya kafirce fi'ili ne, fi'ili madi ne. Ba yana kan kafirci ba, ba kuma an ce kafirci ba.
Na'am.
Abin da ya ƙara tabbatar mana da haka shine mu ga ya fara da alifin ba ko ya'un ko nunu ko ta'un ba. Fara da wani harafi na alaiki wanda muka yi fi'ili mudari. Na, malamai suka ce to amma wal fa'il wa jumlatu sila mawsul. Da fa'ilin da jumlatu sila dukan su mawsuli ne da wancan zuwa lillazi. Malamai suka ce da Allah ya ce zuyina lillazina kafarul hayatid dunya.
Na'am.
Na'am.
Wannan na'ibul fa'il shine na'ibi na wanda ya aikata aikin fi'ilin kafircewa.
Na'am.
Na'am.
Wannan shi ne abin da malamai suka faɗa. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a duniya, malamai suka ce sifa ce da take kwatanta mana rayuwar duniya. An ƙawata me duniya, kaga kenan ya zamo shi ma a matsayin mudafa. To da me aka ƙawata rayuwar duniya, idan an jingina mishi wannan rayuwa ga duniya.
Na'am.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yaskharuna. Malamai suka ce wawu ɗin wa yaskharuna wawu ce wanda ake ce mata istinafiya ko in ce atifa. An ce wawul atifa shi wanda muka ji wanda abin da wannan yake da shi shi zai ɗauka dangana masa.
Na'am.
Na'am.
Wannan shi abin da malamai suka faɗa. Amma shi yaskharuna na fili mai aikin istihza'i ne.
Na'am.
A kuma aikin istihza'i amma faɗin aikin ne wani fili ne? Fili mudari. Me yasa muka ce fili mudari ne shine ma? Saboda mai muka gani a farkon shi wallazi dunya wa yaskawu. Muka gani farkon shi wa yaskawu. Ya'un ya'un ya'un. Kuma ya'un tana daga cikin harfofin da fi'ili mudari take farawa ne shi.
Allahu akbar.
Tunda ya fara da ya'un sai mu ji ya ma'anan shi a kalma. Ma'anan shi shine waɗanda suke yi, ba waɗanda suka yi ba, suna kan yi. Kaga fi'ili mudari yana ɗaukar yana kan yin abu ko zai yi shi gaba.
Da haka wannan yaskharuna, malamai suka ce wannan fi'ili mudari fa'ilinsa da jumla araf din yana kan abin da ya zo bayan shi. A wannan wasu da yana da alaƙa da haɗafi can bayan jumlar nan. Da Allah ya ce minal lazina, malamai suka ce minal lazina, min ɗin nan harfin jari, min ta zama da cikin harfin jari da hurufin jari, to da tana da gaske da mun ji shi ke min wa'iya.
Ƙwarai.
Min din da Allah ya ce minal lazina, shi kuma a nan wani zai ce ai allazina aka ce, ina jaran take? Ya kamata a ce minal lazini, to za a ce minal lazini, to da ai nuna tabbata da alaƙa da minal lazini, ba su da alaƙa, ita alaƙar ta da allazi, kuma allazi na allazina. Allah ya ce wasu ƙauna minal lazina, ya kamata inda an fita ga su a ce wa yasqawuna minal lazina, yasa ba ta minal lazina ba? To ai ita wannan min din ba ta da nunin ɗin can, nunin ɗin ta tafi da allazi za ta yi aiki. To tun da ya'un ne ya zo, kuma ya'un a nan wurin allazi ne, zai yi a ce allazi ba. Ko da baka ji ba ka ce ai za a rubutu ne mai da zuwa da su ne wanda take zuwa ƙarshe a rubuce kenan. Amma dai ya'un ɗin nan fi mahallin jarri ne, majrur bi me da min allazi, ita majrur ne da wani abu, duk da ba ka shi a rubuce ba, amma ka faɗe ta a baki.
Allah.
Malamai suka ce kuma yana da alaƙa ne da ya suka wani da Allah ya ce. Allah sai ce minan lazina amanu. Allah ya ce amanu, waɗanda suka yi imani. Wanda aka ce su ne? A'a. Wanda suke kan yi ne? A'a. Sun yi fili ne kenan. Fili madi wanda ya ga ya faru. Malamai suka ce don haka wannan fi'ili madi ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amanu fi'ili madi. Wallazina shi kuma mubtada. Za mu ji a gaba. Allah ya ce wallazina taqaw, a gaban can ba da daɗewa Allah ya kawo mana me? Fi'ili madi. Yanzu ma kada aka kawo mana me? Fi'ili madi. To malamai suka ce wannan da Allah ya ce mana amanu, eh, fi'ili madi ne, amma fa'ilinsa mustatir ne. Kaga me fa'ilinsa? Da kadir shi ne. Aka sai ka ce fa'ilinsa damiri ne da aka ɓoye shi, takadirinsa kawai shi ne wallazina amanu, waɗanda su suka yi imani. Allah ya ce su kuma wai su ce wanda suka yi imani kaza kaza kaza. Sai Allah ba mana bayani akan su, faɗa mana su waye. Wannan shi ne takadirin da za ka yi a wancan fi'ili ma da kuma ta wuta ne mutum sun yi sa. Allah sai ce wallazina taqaw, waɗanda suka yi imani su.
Allahu akbar.
Wanda suka yi tsoron Allah. Tun da wancan amanu ne imani, wannan kuma da zai taɓa wanda suka ji tsoron Allah. To shi waɗanda suka ji tsoron Allah, malamai suka ce shi ma fi madi ne wa fa'iluhu jumlatu sila. Shi ma dai jumlatu sila ne wannan fa'ilinsa, amma fa'ilinsa shi ma mustatiri ne, a cikin sa yake. Ba a ji ba, amma takadirinsa dole ne sai ka faɗa, kuma wawan din da yake ta matsayin fa'ilin nasa. Mu nan Allah ya ce takadirinsa wawan da ce ma shi ne fa'ilinsa. Ga Allah ya faɗa mana suna sai faɗa wawan a matsayin shi ne mai a matsayin fa'ilin wanda ya aikata aikin takawa da Allah ya ce wallazina taqaw. Malamai suka ce fuqahum, suna mun ji fi'ili, mun ji fa'ili, me ya kamata mu ji yanzu? Sai mu ji maf'ulin bihi. Malamai suka ce fuqahum maf'ulin bihi ne, wato maf'ul ne, amma wannan shi kuma fihi ne, maf'ulin fihi. Wallazina taqaw fawqahum, a saman ina wani wuri kenan, a maf'ulin fihi. Na haka malamai suka ce wannan shine maf'ulinsa a wannan sentence na suka complete ɗinta. Mun ji fi'ili, wato aiki, mun ji fa'ili wanda ya aikata, sannan mun ji wanda aiki ya faɗa masa. Malamai suka ce yau ma da Allah ya ce zarfin zaman. Me yasa muka ce zarfin zaman, ba mu ce zarfin makan ba? Saboda ai yana bayani wannan a game da wani lokaci ne ko wani zamani. Da aka ce yau rana ne ko ba rana ba ne?
Rana ne.
Rana ne. Amma idan na ce wannan ba rana ne? Ba rana ba ne. Ba dole sai yau ba ne kuke ɗaukar zarfin zaman. A lokaci na ɗaukar zarfin zaman. Gobe zai ɗaukar zarafin shi na zamani. Don ai lokacin gobe ne magana, an jima, jibi, gata, citta da dai sauransu. Amma idan na makan ne ina nuna bayanin wuri, to shine zarfin makan.
Wannan zai zama zarfin makan ne ko zarfin zaman? Yauma zarfin zaman rana ne a ida kuma yana ganin zamanin wani lokaci ke. Wannan shi ne abin da malamai suka faɗa game da yauma, amma yana da alaƙa da mahazufin khabarin wannan da muka ce wannan shi ne cewa mubtada ne. Wannan shi ne abin da malamai suka faɗa a game da yauma. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce yawmal qiyama. Sai to kuma shi wannan yawma din zarfu zamane wa huwa mudafun, al-qiyamati mudafun ilayhi, wa jumla ismiya wallazina taqaw ma'tufa ala ma qabla, wa tana da alaka da jumlar gabanta, to ita ma da Allah ya kawo shi take da alaka da ita.
Allah ya saka da alheri.
Allah sai ce wallahu. Malamai suka ce Allahu suna ne ko ba suna ba? Suna ne. Kuma mun ji idan suna zuwa in wannan mahallinsa mahallin mubtada ne. Dama shi mubtada da suna yake da alaƙa. To malamai suka ce wawu ɗin nan ma'adafu ko kuma istinafiya wanda ta ce ne suna ganin yau suna istinafiya su ta farawa ce ba ta da ma'ana, amma Allahu lafzul jalala mubtada ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce yarzuqu, malamai suka ce shi fi'ili mudari'i ne, wato wani fi'ili ne wanda ake kan aikata shi. Ta yaya ya zama fi'ili mudari? To da Allah ya ce wallahu yarzuqu da ya'un ya fara. Kaɗan ya rage wani yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Malamai suka ce yarzuqun nan suna ganin cewa fi'ili mudari'i ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man yasha'u. Malamai suka ce man ismul mawsul ne, kuma shi ne ba matsayin maf'ulin bihi. Musan da Allah sai ce man yasha'u. Yasha'u wal fi'ili ne, aiki ne ko suna? Son yin abu aiki ne ko suna?
Aiki ne.
Ai so ma aiki ne.
Aiki ne.
Inda za ka sa kanka ka so wani ne. To suka ce to aikin nan mudari ne ko madi ne ko amri ne?
Mudari.
Fi'ili mudari ne, saboda gashi ya fara da ya'un, ya sha'u. Wannan sahihi ne ko mutane? Sahihi.
Sahihi ne.
Saboda ba mu ga wani illa a tattare da shi ba. Wasalin da ake wa filin mudari shi ne mu gan shi da rafa da dhamma ko yaushe. To yanzu da dhamma muka gan shi ko da fataha ko da wani abu? Da dhamma. Wallahi yanzu man ya sha'u. Yadda muka san filin mudari haka a nan yanzu ba wani illa. Allah sai ce bi ghairi. Me yasa ya zama bi ghairi? Ko me mahallin bi ɗin nan? Bi mun san shi harfin jarri ne bi. Domin mun ji daga cikin hurufin jarri ne me? Min wa ila wa an wa ala wa fi wa ba. Ba ɗin nan da aka ce wa ba. Wannan ba duk wani harfin jarri da kalmar za a cikin shi ba.
La ilaha illallah.
Duk inda za ka waiga duk duniya, inda duniyar larabci kake magana, inda za ka jaga cikin su.
Allah ya ƙara faɗin ƙirji. Barkan Annabi Muhammadu.
Suna muka gan shi da kuma kisra. Sai ka ji me ya zo bayan shi. In dai ka zo na harafi irin min da ya ɗauke ba can hurufin jar za ka ya fito daga cikin su. Haka wannan bi ghairi ɗin, me yasa ba ce bi ghaira ba? An ce bi ghairi ne saboda bi. Da babu bi da wani halin zai zama mutunci. Amma saboda bi ta zo sai zama gairi, yana da alaƙa ne da yanzu can na farko, wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi.
Na'am shi.
Malamai suka ce Allah ya ce hisab. Suka ce to bi ghairi ɗin nan kuma shi ma mudafun ne. Hisab mudafun ilayhi. Kuma shi ba ne. Shi ne mudafun ila wancan bigerin da aka jingina mishi a tattare da shi. Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada.
Amin Shehu.
Da ƙara ɗaukaka, da ƙara karamci.
Na daɗe wanda muka zo mu tashi da mu faɗa.
Amin.
Wanda muna roƙon Allah ya ji kan kakana Sheikh Aminu.
Amin Shehu.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan mahaifiyata Sayyida Amina.
Amin Sayyida.
Kan mu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
Amin malam.
Allah ka tunar da mu Sheikh Sani Khalifa Zaria.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma Najeriya lafiya.
Kare mu daga sharrin maƙiya.
Asara wa ba'i jaza'i.
Amin.
Amin Shehu.
Hawan kunya zana shi na ban zo mu gani ba. Sharrin mutum da a cikin zahiri da batini da Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Shugaban mu, jagoran mu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.